Masu kallo, sannunku, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Mata a Yau, inda za mu tattauna akan haƙƙin ɗan ƙasa kuma ta yaya za mu gyara ƙasarmu. Tare da ni akwai Hajiya da muka saba gabatar da shirin da ita. Hajiya, salamu alaikum.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sannan kuma akwai babban baƙonmu Mustapha Shehu, shugaban ƙungiyar Ideas and Data Global Academy. Barka da kasancewa tare da mu a shirin
Assalamu alaikum.
To,
Mata a Yau.
Sannunku da kasance, sannu Hajiya, sannunku.
barka da zuwa filin Mata a Yau.
Maganar da kai da ka ce gyaran ƙasa haƙƙin ɗan ƙasa, za mu so mu ji shin ma me yasa ka faɗi haka da kuma wasu batutuwa da suka shafi yadda za mu gyara wannan ƙasar tamu a cikin shirin Mata a Yau na wannan yini. Amma kafin mu shiga cikin shirin mu gadan-gadan, za mu ɗan yi duba akan maganan ko labarin da ya ɗauke mana hankali a cikin jarida, inda ƙungiya wanda take nazarin harkokin siyasa ta fitar da bayani kan cewa wannan zaɓen da aka yi na 2023 ya nuna cewa an samu shiga na matasa da yawa da kuma cin nasara na matasa ha'ilau a cikin wannan siyasa. Sun kuma ƙara jaddada da cewa matasa sun yi ƙoƙari kuma sun taka rawan gani na kayar da mutanen da suka daɗe akan mulki ko kuma suke ƙoƙarin su zarce ko kuma suke so su dawo, su suka maye wannan guraben, wannan kujerun.
Haka.
Wannan abu ne ina ga da za mu ce ci gaba ne ko a wannan ƙasa tamu.
To, to gaskiya ni ra'ayina ci gaba ne, amma ba ci gaban da mu muka so mu gani ba. Saboda in kika duba mata sun fi fito, amma mata ba su samu dama gaskiya kamar yadda matasan suka samu ba.
Ya kamata ba.
Eh, matasa sun samu. Kuma yawanci matasan da za kika ga sun samu a nan ɓangaren mu dai, za ki ga wata guguwar siyasa ce. Allah ya ba ya suka yi amfani, Allah ya ba su sa'a suka ci. Ba wai ana tsammanin za su cin ba ne, amma guguwar ce Allah ya kawo, kamar yadda aka yi ta 2015 da guguwar ta zo ta kwashi mutane har waɗanda da not productive ma aka kwasa.
Haka ne, aka kwasa.
To amma bambancin shi na 2015 da na yanzu, kusan zan ce an samu productive mutane waɗanda jam'iyyun da suka tsaye da matasan sun tsaye da su irin suna da ilimi, sun san me suke.
Gaskiya ne, mutane.
Yawanci za ki ga an yi karatu mai zurfi kuma an yi gogayya, so suna da sanin makaman aiki.
Haka ne, haka ne,
A to da kyau.
haka ne.
To amma ni gaskiya matsala ta mata.
To sai dai mu yi fatan a zaɓen
Kuma ya kamata a dubo a wannan shirin matan a yau yadda za a saga mata su zama wato no su shiga wannan damawar siyasan da za a yi, tunda akwai wato damammaki da yawa da mata suke da shi.
su zama haka ne. To Mustapha Shehu, kai me za ka ɗan tofa albarkacin bakinka akan wannan labari na jarida?
Ina tare da Hajiya akan wannan magana, amma ni ina kallon shi ta wata fuska daban.
Haka.
Kullum na kalli wani ɓangare na jinsin mutane da ake tunanin an tauye su ko ana tauye su, so nukan kalli wannan jinsin adadinsu nawa ke zuwa makaranta a ƙasa.
Haka.
Suna ƙara yawan masu zuwa makaranta, suna ƙara yawan masu kasuwanci, to nan gaba wannan tauyewar da ake tunani za ta rage.
Haka ne.
A yanzu abin da ya sa ake tauye mata ga irin waɗannan guraben, matsalar shekara 50, 40 da ta wuce ne ta ƙarancin mata da ake ba dama su je makaranta.
Shi ne ya bayyana a yanzu.
Shi ne ke bayyana yanzu. Shi matsalar ilimi kenan, ka bashi gurin sayan da ya kamata, to shekara 10, 20, 30 sai ka ka rage yin aiki wurin matsawa kan abin da ke daidai. Amma lallai abin da Hajiya ta faɗi gaskiya ne, kuma mafita akan wannan al'amarin shine yara mata su je makaranta.
Gaskiya ne.
Idan aka wayi gari adadi mai yawa nasu na zuwa makaranta, shine zai haifar da ba a siyasa ba, a kowane ɓangare na ci gaba zaka ga alƙalin yawan matan na ƙara yawa.
To alhamdulillah.
To ai waɗanda suka tsaya takara, Malam Mustapha, za ka ga mata ne waɗanda akwai lauyoyi, baristas, akwai likitoci, ka gane, duk mata ne masu ilimi wanda suka san makamar aiki.
Na'am.
To wani abu ne ya sa ba su ci ba?
To amma akwai matsaloli da yawa da ikawo ɗin ba su ci ba. Na ɗaya wanda ike yana ɗaya daga cikin jam'iyyar da mace ta fito a ciki.
Na'am.
Kamar yadda ɗazu muka ce ɗin muka yi da guguwa.
Na'am.
Haka ne.
To guguwan nan da ta zo ba sa cikin jam'iyyar guguwan.
Sai suka tafi jam'iyyar da ba ta da mutane da yawa.
Yawwa, yawwa, eh. To yawanci ba
Na'am.
To Allah dai ya ba.
rashin ilimi ba ne, amma dai alhamdulillah an samu ci gaban ai tunda an samu matasa kuma.
A to kisan sai ka duba ma, an samu ci gaba. To wannan dai ƙasa tamu Najeriya, ƙasar mu ta gado.
Gaskiya ne.
Haka.
Wanda kuma birnin tarayyar ta ita ce Abuja. Sa'annan kuma Najeriya tana kawo, ko kuma in ce tana da arziki iri-iri, kala-kala, da wanda suke natural wealth Kamar irin su gwalagwalai da su azurfa da su man fetur da su manja da sauran abubuwa dai.
Haka.
Sannan kuma ga arzikinmu na ƙasa na noma, ga arziki iri-iri kala-kala, ga kuma arzikin da muke iya samarwa na kuɗi, wanda a shekara ta 2021 Bankin Duniya ta tabbatar cewa Najeriya ta samu miliyan 440 biliyan ma.
Yauwa, shi ne zan ce ko dai biliyan.
Biliyan 440.8 kuma na dala. So kin ga wannan ƙasa tamu ce mai matuƙar arziki da kuma albarka.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To amma shin ina ne matsalar take? Mustapha, ka ce gyaran ƙasa haƙƙin ɗan ƙasa. Mu kuma a matsayinmu na 'yan ƙasa ma ce gyaran ƙasa haƙƙin gwamnati. Tunda mu ai kaga muna zaune ne muna jira gwamnati ta gyara mana, shi yasa muka ɗaura wa'annan wa'anda suke neman shi, ko kuma in ce su wa'annan kujerun gwamnatin muka ɗora su.
To su waye?
Menene ma ya sa ya faɗi wannan magana? Ko za mu fara ji daga wurin shi?
Eh, ai
Ajay.
ni ina ganin cewa ai daga farko ma su waye gwamnatin?
Gaskiya ne.
Mu muke sa su.
Exactly.
Mu muke ɗora, mu ne gwamnatin ai.
Mu ne gwamnati. Mu ne gwamnati.
To, me yasa ya ce wannan gyaran ƙasa haƙƙin ɗan ƙasa? Ni zan so in ji menene ya sa har kai wannan taken ka fito da wannan magana, domin mu mafi yawancin mutane, musamman ma mu matasa, ai abin da ya sa ake zaɓen nan kawai sun sa a ransu cewa gwamnatin su za su yi.
Zai
Na gane.
To kuma ka ce gyaran ƙasa haƙƙin ɗan ƙasa, wato bayan gwamnatin kai ma da kake ɗan ƙasa da baka kan kujeran akwai haƙƙin gyaran ƙasa a kanka.
Shi ma ya fi yawa.
Sosai sosai ma.
To.
Idan ka raba shi ƙididdiga ka kasa shi kashi 10, kashi 8 haƙƙinmu ne na 'yan ƙasa wurin gyaran ƙasar.
Na yadda, na yadda wallahi.
To bari in ba da misali wanda zai fi ɗaukar, wanda za a fi fahimta a ƙasa.
Haka.
Alal al'adance mutum zai tsaye da mai ruwa akan titi, ba ni ruwa fiye wata sai ya sha. Wanda yake da hali ya tsallaka ya shiga shago ya anshi ruwa na leda sai ya sha. Mafi akasari nan zai jefar da ledar ruwan a wannan wurin.
Ƙwarai. Sosai.
Kwata ce, titi ne, oho. Idan aka yi rashin sa'a magudanan ruwa ne, ni na sha ruwa na jefar, kika sha ruwa kika jefar, duk muka yi haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To lokacin da damana za ta zo, sai ya kasance gwamnati bata iya ta kwashe kowane magudanan ruwa kamar yadda ake a kowane shekara ba. Sai aka samu wata unguwa wanda mafi yawa mun jefar da ledar kuma ruwa ya kawo.
Gaskiya ne.
Sai kuma ke ga ni da na ɗauki leda na sha ruwa na jefar, ni kuma ne idan ambaliya ta zo gidaje za su cinye, sai kuma in ɗauki wayata sai in fara ɗaukar bidiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Jama'a ku gwamnati biya za ku ƙyale mu haka, gidaje za su rushe.
Sosai.
To amma tambayar shi ne, kwamishina ko gwamna ko daraktan muhalli na jihar nan shi ya jefa wannan ledan?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni ne na jefa, da ke da mu.
Sosai. Ƙwarai.
A wata ƙasa cikin ƙasashen Afirka, wata al'umma sun taɓa ɗaukar mataki suka ce kai mu zo dai mu koma kan gaskiya, domin san rai daban gaskiya daban.
Haka ne.
To da mu ɗauka cewa mu ma muna da haƙƙi na kai tsaye wurin gyara ƙasar nan.
Magana kenan. Gaskiya, gaskiya.
Karan farko sai suka ce mun ɗora ma kanmu haramcin shan ruwa mu jefar, ko ma me ya faru.
Da kyau.
Idan bani kusa da mazubi zan riƙe shi har na kai inda zan zubar.
Haka.
Shekara 2 kaɗai suka yi, sai da aka zo aka ba su kyautar wannan unguwar ta fi kowace unguwa tsafta da kyau a wannan nahiyar.
Haka ne.
Sannan sai suka tunkari gwamnati suka ce tunda kowace shekara kuna tattara kuɗinmu na kasafin kuɗi ku yashe kwatoci ko in an yi ambaliya ku gyara gidaje, yanzu mun haramta mu kanmu zubar da abubuwan da ke haddasa ambaliya, ina kuɗaɗen da kuke wannan abun?
Gaskiya.
Sai su gwamnati ce lallai akwai kuɗaɗen, saboda haka me kuke so?
Lalle kam.
A gyara mamu titi, a yi mamu kaza, a yi mamu kaza. Sai kasance matasa suna zuwa unguwannin ɗaukar hoto
To fa.
Yawwa.
saboda wuri ya fara yin kyau, akwai yabanya, akwai ciyawa, akwai wurin shaƙatawa. To wannan ba gwamnati ba ce ta zo ta yi musu, a'a, wani abu ne wanda ke hana su samun wannan ci gaban.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Suka cire son rai, suka yarda cewa su ma suna da wata rawa da za su taka, kuma suka taka rawar, kuma ta haifar masu da ci gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To wannan shine faifai na fahimtar cewa gyaran ƙasa akwai haƙƙin ɗan ƙasa kai tsaye kan shi.
To.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, wannan magana gaskiya ya gamsar da ni na sosai da kuma su
Gaskiya. Ah, da ai gaskiya ce kawai.
Iyakar maganar
kansu masu kallon mu
Eh, gaskiya
gaskiya kenan.
na san yanzu kowa ya tsit.
ce, gaskiya ce. Wallahi gaskiya ce.
Saboda idan ana so a gyara ƙasar nan, to akwai abin da ake ce ma tunani na gaskiya.
Eh.
Bari in baki misali.
Na taho kan titi da abin hawa, sai na ga danja ta bani ja. Ko tsakar dare ne, ba cewa aka yi Mustapha ka wuce idan ba mutane ba.
To, Mustapha, ban katse ka ba.
Cewa aka yi na
Maganan ya sa har na fara abin nan.
na
Masu kallo, za mu ɗan ɗauki hutu.
na
Na tabbata kuma kun gamsu da cewa gyaran ƙasa haƙƙin ɗan ƙasa. Ku dakace mu, za mu ɗauki hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa. Barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda muke tsaka da tattaunawa da babban baƙonmu da kuma mama na Hajiya, yadda muka saba a wannan tebur, akan wannan ƙasa tamu mai albarka, yadda kuma ya kamata mu gyara ta.
Haka.
To, Hajiya.
Kin san magana da i haka ne. Wato ba ma a yadda ko a mota, in kina cikin mota, wata motar tana gaba, za ki ga an watso da ɓawon rake, za ki ga an watso da, sai ce to ni mutanen nan me ke damun su?
Gaskiya sosai.
Saboda mu mun taso an mana tarbiyya. Kina cikin mota, duk abin da kika ci dama leda za ki saka ta ki jefa dattinki a ciki, in kin fito sai ki. Zan dora akan nasa. Na ɗaya, abin wani ɗaya daga cikin ƙarin abin da ya faɗa shine, wato idan mu 'yan ƙasa mu ne gwamnati, kuma mu ne masu kawo gwamnati.
Haka ne.
Saboda haka ni ina ganin zaɓe yana ɗaya daga cikin abin da za ka ɗauke wannan nauyin, zaɓen shugabanni na gari. Duk yadda ka kawo mutum na gari, in kai ba na gari ba ne, ba zai canja ba.
Ba zai canza ba.
Amma idan kai na gari ne, ka san abin da ya kamata, ka san haƙƙinka, ka gyara ƙasa kamar yadda ka ce, kar a cunkusa abu, kar a zubar da kaza, kar a yi kaza, mu zaɓi kuma ingantattun mutane. Kin ga yana da muhimmanci. Amma mu sai ka ga ba ma yin wannan. Duk wanda ya zo ya dan cinna maka yar 200 300 kawai sai a
Ni Hajiya ban katse
Sai ka watsar da
zaɓe su.
ki ba. Kin ga da kika ce mu ne muke yin wannan abun.
wannan magana.
Ni sai nake ganin kin ga ai akwai irin ƙasashen da suka ci gaba, kamar ka karya doka ne ma idan kana tafiya ko ka sha abu ko wani abu sai ka wurgar.
Wallahi a US kika sai an biki.
Saboda me? Akwai wuraren da zaka akwai shara, akwai bola ko irin dustbin haka wanda za to amma kin ga mu ai a nan babu.
Eh, eh,
Yanzu in ma bana so in yar,
ha, ai gashi ai ya faɗa.
Abin da ke faruwa shine,
babu.
Eh, eh,
na yarda da magana ki 100% cewa a ƙasashen da suka ci gaba in kayar da irin waɗannan abubuwan akwai doka.
ana eh,
Sannan kuma sorry, ya haƙuri, bayan babu kuma in na yar ɗin babu wani penalty, sha zan yi in tafi kawai.
Amma bari na to abin da ke faruwa, idan 'yan ƙasa su duka, ki sani cikin 'yan ƙasa ake ɗaukar ɗan sanda, ake ɗaukar soja da alkali da kuma ɗan ƙasa.
eh, to ai an saba. Kwarai da gaske, sosai
To idan mafi yawan 'yan ƙasa ba su yarda su gyara irin waɗannan abubuwan ba, to akwai tunanin in kaya dama ɗan sandan ba zai damu ba, in an kai kotu alkalin ba zai damu ba.
sosai. Ba zai masa komai.
Saboda mu ne muka haɗa al'ummar da ke karya dokar.
Kwarai da gaske,
Ana ƙara yawan mutanen da ke tunanin cewa ba za su yar ba, to da ya girma aka ƙirƙiri alkali cikin shi, ya san hukuncin wannan. Idan aka ƙirƙiri ɗan sanda cikin shi, ba zai karɓi kuɗi in ka yada ba.
ƙwarai da gaske, gaskiya ne, gaskiya ne,
So asalin abin shine kowane ɗan Najeriya, ba tare da la'akari da miye aikinsa ba, ya yarda cewa ba zai yi ba.
haka,
Da ya waye gari cikin ya ayyuhan nasu irinmu, to za ki ga ya bi dokar.
haka ne,
Idan ya waye gari cikin masu hukuma, zai tabbatar an ɗauki mataki.
gaskiya, gaskiya,
Idan ya waye gari cikin 'yan siyasa, zai tabbatar an yi doka. So abin so yake a bashi tsintsiya guda ɗaya. Bari in baki misali.
gaskiya,
A al'adance yadda muka saba shine an riga an ɓata sunan ƙasanmu da irin ƙasashen masu kama da namu wurin cewa a in an kai ka ga hukuma sai ka ji ana cewa ba ku da ɗan uwa ɗan sanda,
haka,
Haka ne.
gaskiya ne,
ba ku da ɗan uwa alƙali.
Haka ne.
sosai,
Wannan yana nufin wanda ke gaya ma wannan magana yana nufin fa in kana da wani ɗan uwa a je a yi cuku-cuku.
haka ne, haka,
To a irin wannan tunanin, idan da shi ne ɗan uwan naka a bisa wannan madafun ikon, kenan ko tuhumar ka ba za a yi ba.
haka,
Haka ne.
gaskiya,
To kenan gyaran ƙasa dukkanmu muna da haƙƙi.
gaskiya ne, gaskiya,
Ba ka buƙatar idan ka iske danjar ba da hannu ta titi ta nuna ja, ba ka buƙatar sai ba kowa sannan ka tsaya. A'a, doka cewa ta yi idan ka iske ja ka tsaya.
gaskiya.
Ko kai kaɗai ne a titi.
Ko kai kaɗai ne, wallahi,
Ko ƙarfe 1 dare ne, idan ya ba da tsanwa sai ka diba, saboda ƙila akwai wanda ba irin tunanin ku ɗaya ba.
Eh.
sosai,
Lokacin ja cewa aka ka tsaya, amma lokacin tsanwa ce aka kuma ka kalli gefe da gefe, saboda ƙila wani ta ba da ɗorowa yana ƙoƙarin ya gudu sai ya zo ya taɓa ka.
kalla, ya wuce,
Idan ka ɗabi'antu da irin wannan abin, da wuya ka ga da danja ta ba da tsanwa kana ta buga oda, za ka yi a hankali. Da wuya ko cikin dare Kaga ka karya doka. To wannan in ka ɗabi'antu da wannan, za ka ga kana hankali hankali kana taimakawa wurin samun ma ƙasa maslaha.
Sosai. Gaskiya.
Yanzu su kansu shugabannin namu, tunda daga cikinmu suke fita.
Na'am.
To su ma wannan halin ne, ko kuma in ce wannan tunanin shine yasa su ma ba sa yin abin da ya kamata su yi?
To ai cikinmu ne muka tashi da irin su.
Eh, kamar yawwa, kamar yadda ya ce ne.
Ni ne na tashi a matsayin bana son in bi doka, sai na zama direban wani shugaba. Shikenan, shi ma irina ne.
Haka ne.
Sanda ya tashi baya bin doka, ni ba zan bi ba saboda ina takama da oga nake ɗauke. Shi kuma ba zai ce man in bi doka ba saboda ya tashi da ɗabi'ar ba a bin doka.
Sosai kuwa. Saboda shi oga ne ma. Kuma ma shi ogan ne.
Kuma shi ogan ne mai yin dokar.
Eh, saboda haka ba yanda za a yi da shi.
Yawwa, to amma yana da masaniyar kuma idan aka kai abun a wurin hukuma ba abin da za a yi.
Amma ni Hajiya, kin san kullum muna samun matsala, kin kamar ko wannan gwamnatin da za ta shuɗe innan lokacin da take neman nata kujeran ta tafi da taken a yi fighting corruption, a yi yaƙi da cin
Mm. Mm. Mm.
Yaƙi da cin hanci
hanci da rashawa.
Hanci da Rasha.
da rashawa.
Da kuma aka fara yin yaƙin, in har mutum yana bibiyan kafafen yaɗa labarai zaki ga ana cewa ai shi wannan cin hanci da rashawan kana yaƙan shi ne, shi ma yana yaƙan ka.
Mm. Yana yaƙa, eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To su 'yan ƙasan ne suke yaƙan cin hanci da rashawan, sa'an nan kuma wasu ne a cikin 'yan ƙasan suke back to suke mai da yaƙin, ko yaya ne?
Barin baki ƙaramin misali.
Eh.
Idan kika tashi daga Kano, kika yi Jigawa, kika yi Maiduguri, hanya ce tun lokacin marigayi Sani Abacha aka ba da kwangilarta.
Mhm.
Ƙwarai da gaske.
Mm.
Eh, amma sai aka yi ɗif, ba a ƙara yi ba. Amma wallahi tallahi ran da aka ƙaddama aka ce shugaban ƙasa Janar Buhari ya ci zaɓe, wallahi kwana biyu na ba hanyar sai na ga duk sun fito titi suna aiki.
Za a fara aiki.
Saboda a lokacin duk tunaninmu an zo da mutumin da zai yaƙi da cin hanci da rashawa. Saboda haka duk wani abu da za a yi gyara za ki ga an gyara shi, ana ta ƙoƙarin a gyara. Wanda suke ba sa biyan haraji za ki ga sun fara neman su biya haraji kaza kaza, ana ta yi. To maganar da kika faɗa, shi kuma waɗansu daga cikinsu da suke zagaye da shi, shi yana yaƙin corruption, su suna yaƙarsa.
Zagaye da shi. Na'am. Wannan shine maganar gaskiya.
Magana kenan, take it or leave it.
Gaskiya. Ai dole ma ka ɗauka in ka cire san rai.
In ka cire son rai.
Mm.
Yauwa, san rai zai hana ka ɗauka.
Saboda haka shi kaɗai a cikin gaba ɗayansu sai ki ga shi kaɗai ke yaƙi da cin hanci da rashawa. Ai kuwa yaƙi da cin hanci da rashawa ba zai ba.
Ba zai yiwu ba.
Saboda na ɗaya waɗanda suke zagaye da shi, waɗansu daga cikinsu, na ɗaya kamar yadda ka ce ne, ba su yarda da doka ba, ba sa bin doka, sun fi ƙarfin doka.
Mm, haka ne.
Kin sa a Najeriya ko waɗanda suke ganin sun fi ƙarfin doka, they are
Haka ne.
Ƙwarai da gaske. Kuma su ke dokar.
above the law. Ko me kika yi, kuma su suke dokan. Ko me kika yi sai a ce je ki, ya wuce ki kaza, je ki.
Kai!
Wani abu ya ɓantari numfashinki ba.
To wannan gyaran zai yiwu kuwa?
Eh,
Wani abu irin wannan ya faru a birnin tarayya.
Eh.
haka.
Wani yana tafiya, ɗan ƙasa ne.
Mm.
Yawwa.
Sai ya ga wani da nambar mota ta alƙalai.
Mm.
To,
Sai ya ga zai shaci hanya
Mm.
yawwa.
ya wuce. Sai ya bi ta gab da shi sai ya tare.
Mhm.
Yawwa.
Me zai baki mamaki, sai ɗan sandan da ke kula da wannan
Alƙalin.
Alƙalin.
ma'aikacin shari'a sai ya fito.
Eh, to.
Don me za ka tara hanya? Ya ce ni dai na ga nambar ma'aikatar shari'a, kuma ga rawun can gaba.
To.
Kuma in nan aka kama wani yayi wannan ya banke wani aka kawo muku, doka za ku ɗauka kan shi.
Yawwa. Sosai.
Saboda haka ina nan, ku dai ku janye ni ku wuce ko kuma ku je ku zagaya ku bi doka.
Lalle kan su je. Ya yi kyau.
To shi alƙalin sai ya ƙi fitowa saboda dara ta ci gida.
Ai da kunya ma. Eh, ai da kunya ma.
Mm.
Amma abin da zai baki mamaki shine ɗan sandan da ya kamata ya ce ma direban, oga ya haƙuri mu wuce, shine ya fito maganar hajiya, shine zai faɗa a madadin wanda ke doka.
Ma ya zai faɗan haka.
To idan ka cire san rai, to dukkanmu muna da gudunmuwa, kuma ba ta gefe ba, ta kai tsaye.
Sosai. Wallahi sosai. Ta kai tsaye, gaskiya ne.
Mu yi mu tabbatar mun yi daidai, kuma inda muke da halin tabbatar da a yi daidai mu yi daidai, in dai muna son mu ga daidai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mm.
Wannan shine shimfiɗar kawai.
Gaskiya ne. Haka ne.
Duk ƙasashen da muke takama muna kallon su, muna kafa misali da su, kawai ka ɗauki tarihin shekara 40 yaya suke yanzu da suka kai mataki kaza na ci gaba, wani irin matakai ne suka ɗaukan ma kansu.
Haka. Haka ne.
Bari ba ku misali, ka shiga wata ƙasa ta Turawa ko ta Larabawa,
Gaskiya ne. Mm. Mhm.
Mm.
kana shiga jirgin ƙasa, mutanen ba doka aka sa ba, kawai zaka ga da jirgi ya tsaya wani wuri ya ɗauki wani dattijo wanda kana tsucewa ya haife ka, sai ka ga mutum ya tashi da kanshi sai ya ce zanna.
Mm. Ƙwarai. Tsaf kuwa. Hau, ƙwarai da gaske.
Kai ma da kake matashi, wanda ke kusa da kai yana lura da ya ga cikin taragon ku babu sauran wanda ya kai ka shekaru sai kai, sai ya ɗaga Sai ya baka wuri ka zanna.
Eh.
Kwarai da gaske.
Wannan ɗan ƙasa da ya tunanin gyaran ƙasa hada shi kenan.
Kwarai da gaske.
Ki yi tunanin cewa kaddara kawai sai kika shigo cikin tarago, sai kika zanna a matsayin, bari in ba da misali da kaina, sai na zanna a matsayin ɗan ƙasa na ƙi tada ma wani dattijo can, sai na ga mahaifiyata ta shigo, sai na ga wani ya ɗaga mata ta zanna.
Haka.
Haka ne.
Bai bani sako ba?
Ya
Ya baka saƙo.
To wannan shine irin misalan da ke faruwa.
sosai ma, sosai ma.
A to alhamdulillah, bari mu ɗan ƙara ɗaukan wani hutu.
Haka ne.
No.
Idan muka dawo insha Allahu sai mu ɗora.
No.
Masu kallo, ku dakace mu, za mu ƙara ɗaukan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin Mata a Yau zai ɗora. Barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda har yanzu muna tattaunawa da babban baƙonmu, kuma mun ilmantu, mun fahimci cewa gyaran ɗan ƙasa hakkin ɗan ƙasa. To yanzu ni a matsayina na 'yar ƙasa ina so kuma in gyara ƙasa.
No. No.
Mai iyali, wa'annan yaran da suke tasowa, a wani lokaci ne ya kamata a sa musu wannan abin da mu muke da shi muna so mu kawar da shi wannan tunanin?
No.
To su kuma a wani lokaci ne ya kamata a sa musu wannan tunanin da ya dace, ko kuma a sai sun girma, ko tun suna ƙanana za ka fara nuna musu?
To shi gyaran ƙasa ana kallon shi ta fuska uku.
Mm.
Saman da ta ɓaci yanzu ake son a gyara, a ci gaba da ƙoƙarin wayar da kan jama'a.
To. Mm.
Ƙasan kuma da ta take tasowa, kar a bari ta kai ga yadda saman take.
Mhm.
Tsakiya kuma a riƙa kallon me ke faruwa. Ana tado na ƙasa, ana kallon wace ɗabi'a suke ɗauka, na sama ana masu kandaku, ana ganin me ke faruwa. Me nake nufi?
Mm.
Yanzu a al'adance a gidajenmu na Bahaushe, kashi 6, ban san in ja adadin da yawa,
Mm. Mm.
Mhm.
kar ku ce na sa san rai, kashi 6 bisa 10 na mai gidan da ake aikawa mai sallama bai son ya fito, wa yake turawa? Ɗansa.
Yara.
Kuma ƙarya yake koya ma ɗansa.
Sosai, sosai.
Je ka ce bani nan.
Haka ne.
Ah, sai yaron ne ya ce, ah, amma dai baba na nan.
Yi.
Wani yaro ya taɓa kallon baban shi ya ce, baba da Allah, wai ku set ɗinku da ku gama makaranta duk maƙaryata ne?
A.
Sai baba ya ce mashi me yasa? Sai ya ce a makaranta ma duk malamin da ya shigo aji ce mama yake na ɗaya yake yi, kai ma ce mama kai na ɗaya kake, to wa ke na biyu a makarantar ku?
Yawwa. Kuma wa yake na ƙarshe?
Wa ke na ƙarshe?
Wa na ƙarshe.
Wa ke na biyu? Sai baban ya ce mai ai so muke mu ji hankalin ku. Sai ya ce to amma baba babu wata hanya ta gaskiya ba ta ƙarya ba da wannan ƙarya ce.
Gaskiya ne, gaskiya, eh
Yaro ne ya gaya mishi wannan?
Exactly.
mana.
To idan kuka kalli yanayin gidan zamantakewa namu,
Mm. Mm.
Mm.
an gina yara su wata ƙarya wadda ba ƙaryar ce kaɗai matsala ba. Idan ya tashi ya ɗabi'antu da cewa a aiko a neme ka ba kana nan ka ce ba ka nan ba laifi ba ne.
Mm.
Mm. Haka ne.
Mm. Ba ƙaryan da kai ba laifi.
To duk wani abin da ya kama da wannan shi ma ba laifi ba ne.
Mm. Haka.
Saboda haka idan mama ta aike shi ya je shago sai ya laɓe ya dawo ya ce mai shagon baya nan, shi ma sai ya ɗauka ba laifi ba ne saboda ya yi kama da baba na nan aka ce baya nan.
Ba ƙwarai da gaske.
To idan ya tashi da wannan ɗabi'ar shine zaka ga yaro ya kwantsa rantsuwa kuma akan ƙarya, kuma ya ji ba wani abu saboda mi an ɗabi'ance shi a gidansu da cewa irin waɗannan abubuwan lafiya lau.
Sosai.
To su illarsu shine laifi kala biyu ne, ko dai kana yi ko ana yi
Mm.
Mm.
kana ganin ba komi ba ne. To duk wanda yake ganin laifi ba wani abu ba ne ko da baya yi, ana tsoron a kai wata rana wadda zai yi ko kuma ya ƙi yin tsawa idan ana yi.
Mm.
Mm.
Haka.
Haka ne.
To idan yaro ya tashi da tunanin cewa ai ba laifi ba ne ya ƙarya, to idan ya tashi a matsayin ɗan sanda ƙaryar zai yi.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Idan ma'aikacin gwamnati ne ƙin sama fayil hannu zai yi ƙarya.
Ba za a yi gaskiya ba, ba za a yi gaskiya ba, gaskiya ne.
Idan ɗan kasuwa ne almundahana zai mamudu. So sai abin ya shafi kowa.
To ko shi
Mm.
yasa 'yan siyasa yawanci suke zurmuƙa mu in ana yaƙi neman zaɓe.
Na taɓa yi ma wasu matasa magana na ce muku duk wanda cikin ku ya hito takarar kujera sai ya koma shafinsa na zumunta ya fara dilitin wasu abubuwan da ya taɓa yi a baya, ba shugaba ba ne.
To ai baki sani ba. Mm. Mhm. Mhm.
Dan ba a gina shugaba rana ɗaya, so ake a kalli.
Gaskiya.
Akwai wani abu da 'yan social media a turance suke ce ma yanzu self branding.
Mm.
Bayan baka nan kai waye a shafinka, waye kai?
Mm.
Yau Juma'a
Tunda mun samu waɗanda da suke yin su Twitter, su waye, su Instagram, amma suna hawan wani mataki duk sai suka daina ma abin.
Twitter suka riƙa deleting, Instagram suka kuma sai aka riƙa maido masu bayanansu.
Yi suka
Haka ne?
To bari in baku misali a ƙarƙashin wannan al'amarin da ke faruwa.
dinga yi. Eh.
Sai ka ga mutum ya yi rubutu ranar Juma'a ko ranar Kirsimeti ko ranar da ƙasa 'yancin ƙasa, cikin bayanan An shawarce mu da yin haƙuri.
Mm. Mhm. Mhm.
Ya kamata mai haƙuri, ya kawo ayoyi da hadisai.
Eh.
Da wani ya je kan wannan post ya ce ƙarya ne, sai ya fara mai zagi.
Ah, to wa'adin kuma babu.
Wa'azin haƙuri ya fara da zagi, babu kenan. To waɗannan abubuwan wallahi dole sai mun ɗabi'antar da zuciyarmu akan akwai
Kai.
Haka, haka,
abin da kana ji kana gani zaka shiru.
haka.
Watakan ya kamata 'yan ƙasa su gane cewa duniyar yamma tura mu suke, suna laɓewa ƙarƙashin 'yancin ɗan ƙasa.
Haka. Ƙwarai da gaske.
Su ba sa yi. Bari baki misali.
Yawwa.
A al'adance wani lauya na iya zuwa ya ce, to ai haƙƙin shi ne ɗan ƙasa, ina ruwan shi da shekarunta, ai constitution aka bi.
Magana kenan, haƙƙin shi ne.
Haka ne, haka ne, wannan is very true.
To mun ji. Amma idan ka je fadar da aka fi ko ina bin doka, Amerika da Ingila, har yau mai babban shekaru yana da daraja.
Haka ne.
Sosai, senior citizens.
Har gobe senior citizens na daraja.
Ƙwarai, ƙwarai.
Za ka shiga restaurant ka ga ana bin layi, su da kan za su sun ce, "Oga, after you."
Yes, sosai, sosai.
Because suna girmama. So kar matasan mu su ruɗu da cewa ai yanci ya ba kowa ya bi layi.
Dama haka.
A'a, a ƙarƙashin kowace doka akwai dattijantaka, akwai girmama na gaba. Kar kuma
Haka.
Haka ne.
mu manta mu 'yan Afirka ne. A girmama Afirka shine shekaru suna da matuƙar muhimmanci akan koda kalma.
Wallahi.
Hajiya ta yi wata magana ce girmama na gaba.
Gaskiya ne.
Kamin waɗannan abubuwan da juyin juya hali su canza wasu daga cikinmu, yaro zai ci kwalar ɗan uwansa, makwabcinsa zai ce, "Kai, ba ɗan gidan wane ba ne?"
Haka ne.
Sai ka ji ya sake shi ya ce, "Ka ci darajar baba wani."
Haka ne.
Haka ne.
A wancan lokacin.
Haka ne.
To ina al'adar mu ta tafi?
Ƙwarai, amma ina babu.
Duk yanda muke son mu bi dokar ƙasa, to akwai kuma shekaru, don shekara ba wasa ba ce.
Gaskiya, gaskiya ne.
Mustapha, ban katse ka ba. Ka san yanzu akwai wani abu da yake tashe, ko kuma in ce da yake trending, shine japa.
Na'am.
Kowa yana gani kamar yadda ake cewa the grass is greener on the other side. In aka koma can za a fi samun amfani da abubuwa. Kuma gaskiya ko ni nan a lokacin da na zauna a nan,
Eh, na ji maganar.
ni ma kada ina faɗa ai japa japa japa, amma kuma yanzu
Eh, Naomi ta faɗi magana kika ce ke ma za ki iya gudu. To bari in maki magana ta gaskiya akan wannan lamarin ko?
to amma yanzu na canza. Eh.
Eh.
Duk wanda yake tunanin nan gaba zai tattara kayan shi ya bar Najeriya,
Yawwa.
Haka.
to tun daga yanzu ya koma ƙasar da yake so ya koma ya karatu. Bai yiwa kai karatu a ƙarƙashin zafi da inuwar iccen Najeriya. Ka tattara shekarunka na aiki ka sa su as experience.
Haka.
Ka fara aiki asibiti ko makarantar da baka so. Ka tattara waɗannan experience ɗin da ƙarya da gaskiya, baka zuwa aiki ka riƙa ce masa an taɓa baka ma kyautar wanda ya fi kowa zuwa aiki.
Haka.
Mutanen nan su aiko ma da takardar aiki, sai ana gobe za ka bar ƙasar nan sai ka hau social media ka ce Najeriya ba ta aiki. In ba ta aiki, ina ka samu experience ɗin da ka aika ma turan suka ɗauke ka aiki?
Sosai, sosai, sosai.
A ka ce masu ba kai karatun komi ba, ka ga za su ɗauke ka aiki?
Haka ne.
Mu muka ɗauki Najeriya ba ta ci gaba ba.
Wallahi.
Wallahi bari baki misali.
Haba.
Ina cikin mutanen da suka wakilta Afirka a shekara ta 2015 lokacin da aka kasa cimma ƙudurorin muradin ƙarni, Millennium Development Goals, sadda aka ƙirƙiri waɗannan guda 17 ɗin.
Goals.
Wallahi ina tabbatar maki da cewa a tattaunawa ta bayan fage akwai jami'an ƙasashe da yawa da suka ce su fa sun cimma ƙudurorinsu na muradin ƙarni da zufar 'yan Najeriya. Akwai ƙasashen da suka ce nan suka samu kafintocin da suka riƙa gyara musu hotel ɗinsu, nan suka samu injiniyoyin da suke kera musu motoci, a daidai lokacin da muke cewa wai Najeriya ba ta gyaruwa.
Sosai. Ji fa?
Haka.
Yaya aka yi Najeriya ta gyara wata ƙasa, mu kuma ta ƙi gyara mu? To wannan kenan.
To kaga an dawo rashin kishin kenan.
Na biyu, hajiya, exactly, likita ne zai zo mun yadda.
An da rashin kishi gaskiya. Bari mu ɗan ƙara tsahirtawa.
Na'am.
Masu kallo, na tabbata kuna ilmantuwa akan wannan batu da muke tattaunawa. Ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muke tattaunawa akan ƙasarmu mai albarka, ƙasarmu ta gado. Muna nan
Muna nan kanta.
Gaskiya muna nan.
daram dan ba inda za mu je. To bismillah.
Aini ina jin in ba a Najeriya ba ban ga ƙasar da zan iya zuwa ba.
Gaskiya, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wallahi ko US ba na taɓa zama sama da wata 3 da gidan nan dai shine. To ni abin da tambayar da nake so, shin yaya za a yi mu cusa mai ko ni gaskiya ni na cire kaina a ciki. Yaya za a yi matasa irin su Hafsat?
Gaskiya.
Yaya za a yi su sa wa
Ko kin yadda?
A'a, ni na
ya za a yi su sa wa 'ya'yansu san Najeriya?
Saboda abin kamar yadda ka ce ɗazu, ƙasa ya taso, mun manta da tsakiya, sama dama yawancinsu a gurɓace suke. To waɗannan tahowa suke, ya za mu yi mu ga cewan an samu daidaito? To ya za mu yi mu ga cewan yaranmu da suke tasowa mun sa musu san Najeriya ko kishin Najeriya a zuciyarsu?
Na gane.
Idan suka taso da san Najeriya da kishin Najeriya, to kaga za a fara samun canji.
Gaskiya ne.
To amma ta ina za a fara?
To na ji daɗin wannan magana. Bari in yi amfani da wani misali wanda na tabbata yana ci maku tuwo a ƙwarya.
To.
To.
Haka.
Ƙin daidaitawa wurin ba da damammaki tsakanin namiji da mace.
Haka ne.
Ba haka ba ne?
Haka ne.
To mu yi amfani da shi.
Gender.
Mun yi bincike.
Haka.
Kashi 8.5, 85 kenan bisa ɗari na mata a wannan nahiyar tamu masu korafin cewa an dankofa mata.
Haka.
Idan suna da 'ya'ya biyu, mace da namiji, idan miya tana ƙonewa, mace za su tura.
Haka kuke ko?
To ɗaya kenan. Na biyu, in amsa miki tambayar ki, kashi 9 bisa 10 na maza masu yarinya mace da namiji, idan motar su ta lalace suka samu da ƙyar ta iso bakin ƙofa gida suka shiga gida, idan za su miƙa makulli su ce a ƙara musu ruwa a lagireto, namiji za su tura.
Sai su ba Haka.
To amma kuna da masaniyar cewa wanda suka fi kowa iya abinci duniya ba mata ba ne?
Ah, of course, chefs ɗin duniya maza ne.
Kuma kin tabbatar da cewa waɗanda suka fi kowa iya tuka mota ba maza ba ne?
Kwarai, mata ne.
Kai
Muna ɗaya daga cikin su kuma ba.
To mu fara daga gyara wannan a gidanmu.
Haka.
Duk wanda yake da tunanin ya bambanta abin da ba Allah ya bambanta shi ba, ya tura mace kullum a kicin, to kar ya ƙara zargin shugabanmu da ya ce masa azarum, saboda wannan ya nuna cewa kina daidaita ɗiyarki ne a kicin.
ba. Haka. Kwarai da gaske.
Idan kika riƙa tura ɗanki kuma ya riƙa gyara mota saɓanin kicin, abin da ke nuna mai cewa kada ya sake ya shiga kicin, an yi mai creating wanda zai ji kicin.
Haka ne.
Kaga akwai 'yata autata.
To wannan shine karan farko, mindset.
Haka, 'yar autata.
Na'am.
Ta san yara suna tasowa suna ƙanana.
Na'am.
To ita aka kawo mata kayan wasan 'yan tsana, aka bata, sai ta ki ƙwallo.
To.
Tana cikin gida za ta buga ƙwallo da 'yan uwanta. Ke na ce, "Ku ƙyale ta."
Ku bata."
Ni ma haka aka ƙyale ni na girma.
Yawwa, mindset
Ku ƙyale ta, saboda mu a gidanmu mahaifiyarmu tana nan da ranta, wallahi tun da na tashi daga kan wana zuwa kan 'yar auta, kowa aiki yake a gidanmu, ba ruwanta kai namiji ne ko mace.
Ko mace.
To ban katsi lumfashin ki. A ƙarƙashin amsa wannan tambayar, shekara ta 2019, 16 ga watan June, ranar da ake tuna ranar 'yancin yara ta Afirka, International Day for the African Child, sai muka samu matasa maza da mata su 50-50, shekara 16 zuwa 25. Muka yi kwana 5 muna musu bita. Cikin bitar shine, idan kina da kane, in kika koma gida ki roƙe shi ya shigo cikin harkar kicin. Kai kuma idan kana da kanwa, idan ka je sa ta harkar gyaran mashin ɗin babanku da gyara yana da gyara wuta. September ta zo, sai muka tara su. Akwai yaron da ya ce mana tun da kanwashi ta sa, ko muka kira yaran muka ce musu ku dan yi mugunta mugunta, in za ki nuna mai motsa miya ki bari sai naman ya dan kama dan ya billan mai. Muna son su gane ba shiga kicin ɗin kaɗai ba, akwai wasu abubuwa lulluɓe.
Akwai wasu Akwai su.
Akwai
Cewa yana motsa naman ya billan mai. Da yake yaron computer science ke kanta, kawai ya riƙa tunanin to ya za a yi wata na'ura da za ka riƙa sawa ta lallaɓe ma nan in za ka motsa miya, saboda bai kau iya yin wannan abin anjima. Sai ya kamo hannun kanwashi, sai ce amma kuma ke baki ƙone ba. Da muka tambaye to me ka koya, sai ya ce a'a, tun kamin yau da aka yi kamar wata ɗaya na lura ma mugunta take kirikiri ga kalanzir, sai ta ɓoye ta ce ma in hura wuta ba kalanzir. Da ya gama wannan bala'in, ya ce sai na kira baba na same shi cewa bai ce eh, na shiga kicin wata ɗaya, tsakani da Allah gidan nan kana wani abu da bai yi ba, sai yanzu na gane. In abinci bai zama ready ba ya ƙarfe 2 ba, dan Allah ka ba faɗa, ni na shiga na ga abin da ke faruwa.
Alhamdulillah.
Ba littafi na karanta, a na je an yi abincin, na ga process din.
Alhamdulillah. Ya gan shi zahiri.
Da ya fito wata rana cewa ya gaba ɗaya gidan sai aka bushe, ya yi dagaje dagaje. Ya ce to wai ya ake take abincin kuma da tsafta jiki?
Da tsaf gaskiya ne.
Na biyu, ita yarinyar kuma da aka ce ta je ta diba mota, babanta ya zo ya same mu rana ya ce shi zai zo as participant ya mamu testimony.
Allah sarki.
Ya ce da na canza ɗabi'ar gyara mota ta na ba mace maimakon namiji. Wannan ba tozarci ba ne akan maza, amma gaskiya ce. Sai ce sai na gano cewa idan da na ce ma yaro na goge man dashboard, Sai ya goge shi kadai sai ya hito.
Yawwa.
Amma yanzu idan na ce mata goge dashboard, sai ta goge kaza.
Dashboard.
Ya ce sai kuma ta ce, "Baba, kamar tayar baya ta dan saci." Da muka kira ta muka ce mata, "Gaya mamu me yasa kike karawa ɗoriya akan abin da aka saki?"
Yawwa.
Kawai sai ta ce mana saboda tausayin mace, sai ce kawai tana imagining, tana tunanin baban ya ce ta diba birki, ba ta diba taya ba, ya fita ya faɗa rami ya mutu, sun zama marayu.
Ayya. That's a
Wannan shine
Allahu Akbar.
woman, that's a mace for you.
tunaninta. To idan har muna zaune a nan muna tunanin miya in ta ƙone ɗiya za ta motsa, in mota ta lalace namiji ne, to kar mu tai ko ina, mu ne matsalar gyaran ƙasar nan, mu fara daga wannan.
Haka. Haka. Ah, absolutely.
A'a, mu ne. Gaskiya mu ne.
Absolutely.
Da ka gyara wannan, to ye kuwa da ake ta sakin aure ka gyara ta, saboda ya tashi da sanin kiman mace.
Sosai. Sosai.
Haka ne.
Ye kuwar da wasu mazan ke cewa ai matan are too confrontational, ta yi aikin shi, ta gane yadda abin yake.
Haka.
Haka ne.
Haka ne.
So daga da ta motsa miya tana jiran magi, ta kira shi ya ce mata mota ta lalace, ta san yadda abin
Haka ne. Haka
Ta
yake, ba za
ne.
sani.
ta fara kwaratsi ba. To ka sauka ka hau mashin mana.
Sosai.
Shi ma idan ya waya ya ce abokaina sun iso ba a kawo abinci ba, saboda ya taba shiga ya ga yadda ake, da ta ce mashi ka san kalanzir din ya zube, dama ya taba hura wuta ba kalanzir, sai ya ce
Ya shiga ga yadda ake yi.
Haka ne.
mata, "Ok, ba mu ruwa mu ci gaba da hira da su
Eh,
Kafin a
kamin abinci ya zama."
kafin.
gama, gaskiya ne.
To ka haifar da al'umma kenan.
Kai!
Haka ne, haka
Wow!
Ba a yin shi rana ɗaya.
ne.
Wannan shine gaskiyar lamari akan gyaran ƙasa.
Gaskiya ne. Haka ne.
To daga wani shekaru ya kamata a fara wannan abu?
Daga ran da aka haifi yaron.
A'a, ba dai daga ran da aka haifa ba dai.
Ran da aka haife shi.
A'a, daga ran da dai i fara zama dai ko i dan
To fa.
Ran da aka haife shi, sai ki tambaye ni dalili.
fara. To yaya?
Da dalili, gaskiya.
Yawwa, ita tsari na gyaran ƙasa, ranar gini.
Eh, ranar zane.
Ranar zane.
To ki je ki gini bisa ƙorama ba tare da an maki survey mana.
A'a, ba zai yi ba.
Ran da aka fara gini ba ran ake tona ƙasa ba
Eh,
Haka ne.
a woge shikin.
eh.
To sai a bari sai ginin yayi nisa, sai a ce an mance ba a sa rodi ba.
Haka ne.
To ya za a yi?
Yawwa, to shi yaro ana haihuwar shi tun daga kalmomin da zai riƙa ji yana yaro, ya riƙa jin cewa yana da yanci ba tare da jinsin shi ba.
Oh, okay, wajen huɗu ba a kunne.
Har yanzu mutane sun gaza gane me gender equality.
Haka, haka.
Yawwa, abin da nake so in tambaya kenan.
Gender equality, mace da Allah, hajiya, kin yadda ke namiji ce?
A'a.
Ba ki so, ni ma bai da ni mace ba ne.
Ni that's my field ba.
To ba ma equality abin da ake nufi, inna Allah ya amurkum an tu'addil amanata ila ahliha wa
Gender, yes.
Allahu Akbar.
idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Sai Allah ya ce innal muslimina wal muslim wal cewa akai za a tura yara makaranta, they are equal.
Wa misma kwal Exactly.
Ana son likita, namiji ma da mace kan zama. Injiniya da zai hau sama, namiji ma da mace kan zama. Inda equity yake shine ga namiji ga mace engineers, to sai namiji ya nuna girman shi ya ce mata, "A'a, ni bari in ɗauki bulo, ke kuma tsaya ki riƙa gyaggyara man da ƙasa." Nan ne equity.
Nan ne equity,
Amma
To.
exactly.
equality shine dukkan su su zama engineers, dukkan su su zama direbobi.
Daidaituwa. Haka.
Amma idan aka zo equity, bakin titi an tare hanya, sai namiji amfani da kwalwarsa ba da hankalinsa ba, sai ya ce, "Jama'a, ku tsaida, ku ba wancan matar ta wuce."
Eh.
Nan ne equity. To gender equality ana nufin ka ba kowa dama. Idan kowa ya riƙe damar, to sai ka kalli wace ce mace, waye namiji, wurin ba su damar aiki da damar. Za ka ga mutum ya wuce kan titi, ya je ya shawo shatale-tale ya dawo, wannan matan na nan tsaye bisa titi ba ta tsallaka ba, amma ya ga yaro ya tsallaka da gudu. Ka zama mai hankali kawai, ka tsaya ka ce mata, "Hajja, shi kenan."
Wuce.
To wannan shine abin da nake nufi, tun daga ran da aka haifi yaro ya tashi da tunanin cewa an masa adalci ba tare da kallon jinsinsa ba.
Aini haka. Na ji daɗin bayanin nan da kai, abin da yasa na ji ni a gender person ina
Gaskiya.
Na shekara ta 15 a gender department.
yin harkokin gender. To ni aiki na kenan a development work.
Na
Ka gane? So idan muka fara sai a ce to sun zo mana da ɗabi'ar Yahudawa.
a'a.
In fact akwai mata da suke cewa muna jajircewa, muna magana kamar muna yaƙi. Na ce eh, yaƙi ne.
To Hajiya, ban katse numfashinki ba,
Because saboda irin wani
Kin
bari mu
eh
kaukaci numfashinta
ɗan
to ai shine kuma na san za a bannin kai ƙarshe
To.
ƙwarai da gaske yau ba.
kafin a tafi.
To afuwan masu kallo, za mu ƙara ɗaukar wani hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda wuri ya ɗau ɗumi akan magana da muke yi da ya shafi wannan ƙasa ta mai albarka na gyaran ƙasa, haƙƙin ɗan ƙasa, Najeriya kenan. To yanzu za mu ɗan, ya zan ce ne, za mu ɗan yau za mu ɗan shaƙata,
Filin mu shakata. Za mu ɗan shakata.
Na
saboda kin san duka mu yanzu duk kowa ya abin nan.
An kai Alhaji ya kai mu wani peak.
Akwai wani ɗan abu da muke yi na faɗi ra'ayinka saboda mu ɗan yi piping down temperature ɗin.
Na'am. Na'am.
To akwai wani marubuci da ya yi rubutu ya ce shi aure ba wai ko wani institution ko kuma wani wuri ba ne ko kuma wani yanayi na rayuwa ba ne da ya kamata a ce sai ka sha baƙin wahala sannan shi ne za a ce ka yi aure. Aure wuri ne da kwanciyar hankalinka da nutsuwanka shi ma yana da matuƙar mahimmanci, domin idan baka da shi ma shi kanshi auren ba zai zama yadda ya kamata ba. Ka san so da yawa, musamman ma mu a namu al'adan, sai ka ga idan mace ba ta cin kwakwa, ba ta shan wahala, ba ta haihu ba, a'a ba a mata kishiya ba. Akwai ma waɗanda suke cewa duk macen da ba a mata kishiya ba ma ba ta yi aure ba. To in baka sha wani wahala ba, kamar ana ba da wani ko award ne ko kuma wani lambar yabo ga waɗanda suka sha wahala yawa a aure.
Gwargwadon wahala.
Yaya abin yake?
Ni tambayar da zan maida ma marubucin shine ku tambaye shi, idan aka zo auren ɗiye shi da lefe a cikin bakan leda zai ba da? Idan ba zai ba da ba, to shi ma yana cikin masu sa aure yana zama wahala, har yawa ya gari muna kallon sai ka wahala zaka zama mai kwarewa. Me nake nufi? Ni so nake in ƙara jijjiga abin, ban ma san abin ya sauka, ban san tension din ya sauka.
Yawwa. Auto.
Wata kan akwai wani abu da ke faruwa, babu yadda za a yi mu ɗauko magana auren. Yarinya ce ta tashi aure shekara 18, sai kika ga ƙanan ki ne zai aure ta, sai kika yi rewinding shekara 10 da ta wuce, tana shekara 8, kika tuna an taɓa cin zarafinta ba da haƙƙinta ba, kika hana shi aurenta. Saboda ku ne iyayen ke ba su faɗi. Ya za ka dawo teburin gidan TV ka riƙa cewa iyaye su riƙa faɗi an ci zarafin ɗiyarsu, bayan ƙananka yana son ta ka hana saboda ka ɗauko tarihin rayuwarta na shekara 8 da ya wuce, kuma an ci zarafinta ba da haƙƙinta ba, ka sa shi dalilin ƙin aurenta? To sai iyaye su ba faɗi. Shi aure da gaske ba maganar wahala cikin shi don a nuna cewa ka ƙware. Amma mu da ke yekuwar ya kamata aure ya zama mai sauƙi. Idan ƙanan mu ya kai lehe aka maido mu ji haushi, in aka kawo na kanwa mu bai ba mu maida. Mu kan gaskiya mana.
To bari mu ji ra'ayin Hajiya.
To ni a yinda na ga na fahimci yadda ya rubuta din, yana tambaya ne cewa shin aure dama an yi shi don a wahala ne, ba don jin daɗi ake yi ba?
Tambaya yake. Na'am.
Abin da ya rubuto.
A to in haka ne,
So ni kuma sai nake ga cewa ba a yi aure don a wahala ba.
wannan gaskiya ne.
Don saboda amma akwai abin da ake al'adance, sai a ce to aure fa za ki shiga, kin san ibada ne, kuma ibada wuya gare ta.
Na'am. Haka ne. Haka ne.
Haka ne.
Yawwa.
Saboda haka ki ji ki ki ji, ki gani ki ki jini, ki gani ki ki
Haka.
Ki gani, haka ne.
gani. To kullum mu huɗubar da ake mana kenan. Saboda haka idan kika je, in kika kawo abinci ya sa kafa ya haure, dole ki yi haƙuri a inda suke faɗa. Saboda haka aure ba a yi shi don a tozarta mace ko a ci zarafinta ba, ko kuma ita matan aka samu mara kunya ba a
Gaskiya ne.
Ta tozarta namiji.
ce ta tozarta shi ta ci masa rashin kunya ba.
Yawwa.
Ka
Haka ne.
Yawwa.
gane, aure ne na fahimtar juna. Shi yasa kullum muke cewa dole i zamana akwai husband wife communication, i zamana akwai magana, akwai zance, akwai tattauna tsakanin mata da miji.
Haka ne. To Hajiya, kin san mafita da wannan ya kamata a yi? An ɗora ƙarfi da ta da jijiyar wuya da yawa wurin gaya ma mace 'yancinta. An ƙi ɗora irin wannan jijiyar wurin namiji ya san darajar mace. Inda za a sauke hankali a ƙyale mace ko, wallahi da an gina namiji ya san darajar mace
Wai, Mustapha. Mustapha, bari kan mu miƙe, kan mu
Haka.
shikenan.
miƙe da yawa. Ina ga wannan sai dai mu mai da shi wani maudu'in.
To ai maganar gaskiya ce.
Gaskiya ka dawo mai wannan maudu'in.
An tahi ana ta ruruta mace ta nemi 'yanci, wanda za a gaya ma 'yancinta yana majalisa
Gaskiya ne.
A'a,
zaune.
To bari mu
ai ba ma haka ba.
Na'am.
koma, bari mu koma Hajiya.
Ita ana nuna mata 'yancinta, amma ba a nuna mata yadda za ta shiga aljanna.
Hajiya an sutu, an sutu.
Ta canza exactly, wannan shine maganar gaskiya.
Eh, gaskiya ne. To bari mu koma kan
In an bi ta barawo a bi ta mabi sawu.
Sai ta mabi sawu.
abi ta mabi sau, bari mu koma kan maudu'in mu.
Na'am. Na'am.
Kan mu miƙe da yawa gaskiya.
Gaskiya ne.
Haka.
Na'am.
Muna magana akan gyaran ƙasa, haƙƙin ɗan ƙasa, kuma yanzu na ga lokaci ya fara gallo mana harara.
Na'am. Na'am.
Gaskiya.
Saboda haka muna so kaɗan takaita magana kuma a shawarce ga dukanmu ma, da su gwamnatin da mu mabiyan da kowa ma gaba ɗaya.
Na'am.
Tunda musamman ma akan shi wannan maganar japa ɗin da muka rena mu tamu ƙasar, shi sa ba ma ganin wani alherinta.
Na'am. To gaskiya kira na gaskiya shine al'umma su fahimci cewa duk wata ƙasar da kake so ka kwatanta ci gabanta, ka dankwafar da ƙasarka. Wallahi a wani yanayin in ka cire san rai, ci gaban da ƙasar ka ta samu cikin 'yan lokacin ta samu ya fi wanda wannan ƙasar take ciki a lokacin da suke rarrafe suna tasowa. Abin da kawai suka yi shine sun yadda ƙasar nan ba ta zama irin mafarkin da suke so sai tare da su da haƙuri.
Suka yi ta haƙuri, wasunsu suka mutu, aka yi gidan tarihi ana karanta gudunmuwar da suka ba da, har waɗanda ke nan yanzu suke jin daɗin ƙasar.
Haka.
Mu kuma babu wanda ya yarda a rubuta sunan shi a tarihi ya taimaka ya mutu wurin gyaran ƙasa don na gaba su ji daɗi.
Haka ne.
Har yanzu dai su Tafawa Balewa muke kira, har yanzu su Akintola, har yanzu su Zik. To ina sabon Zik na arewa yanzu?
Haka ne, ba wasu.
Babu.
Gaskiya ne.
Na kudu, ina Akintolan ƙasan Yarbawa, ina Tafawa Balewan arewa waɗanda za a kalle su a tarihi
To
To
sun mutu don mu gina
alhamdulillahi.
ni saboda
ƙasar mu?
To Hajiya, bari mu ji na
lokaci, me
Na'am.
eh.
shawararka a gurguje?
To shawara ta shine ya kamata waɗannan tattaunawar a ƙara yawansu kuma a aikatar da su a gida.
Eh. Mm.
Nan gaba mu zo mu ce to Malama Hafsa, Hajiya Mama, yawan mutane banda gidanki, matasa nawa kika irin wannan tattauna da su, kuma kika gaya ma mahaifiyar ina so bayan wata ɗaya ki zo ki gaya man so nawa ɗanki ya dafu ya hura wuta namiji, so nawa kika ba ɗaya ki dama ta diba mota.
Mm.
Dan shine sai a da ce a alƙalin man na ragewa.
Na raguwa.
Banda tattaunawar a jiya aikata shi aikace.
To Hajiya, a gurguje.
Haka ne. To, ni dai abin da zan ce shine kamar yadda ya ce iyaye dai.
Oh.
To ni ina ga akwai wata tambaya da nake so in maka
Na'am.
To. Ya ɗan ba mu ansa ba da
wanda ka dan fara taɓo ta
Na'am.
eh.
amma baka faɗe ta sosai ba. Yanzu dai Najeriya mun samu yanci, wannan shekaran za a yi 61 ko da samun yanci?
61. 63.
63.
63.
Na'am.
To a shekara 63, shin Najeriya ta kai matsayin da ya kamata a ce ta kai a nan shekara uku, shekara 63 da samun yanci? Najeriya ta kai yawwa.
Gaskiya bata kai ba. Akwai ƙasashe da yawa da suka sami 'yanci tare da mu ko suka samu bayan mu, amma har yanzu a wasu ɓangare na ci gaba muna zuwa wurinsu.
Mm. Mm.
Haka.
In kuma ka je can, wasu daga cikin mutane da suka kawo masu ci gaban har 'yan Najeriya a can.
Haka ne sosai sosai.
Kenan ba mu kai wai inda ya kamata a ce mun kai
Gaskiya a yanayin
Ya ce ba a
ba?
shekarun da muka yi,
kai ba.
Mm.
da irin kuɗaɗen da muka kashe, da irin
Mm.
Gaskiya.
rayukan da aka rasa don gyaran ƙasar, ya kamata a ce mun inda muke.
Mm.
Gaskiya ne.
To.
Gaskiyar magana, ɗauki ƙasar India yanzu, kashi 6 bisa 10 na 'yan arewa idan bai lafiya sai a ce ka je India.
Haka ne.
Sosai.
To amma in ka je India akwai 'yan Najeriya a asibitocinsu. To me ke faruwa?
Haka ne.
In ka ƙirga kuma kuɗin da gwamnatin India ke kashewa wurin yin waɗannan asibitocin, wani lokaci bai ma kai 1 bisa 5 na abin da mu muke kashewa mu yi irin waɗannan asibitocin, kuma su kasa yin aiki irin na ƙasar India.
To ina matsalar take?
Shi zukatanmu dai suna nan mu gyara. Likita ya ce ma hajiya, hajiya kin zo makare saboda ta je asibitin gwamnati, ya tashi ƙarfe 12.
Mm.
Da same hajiya ta kira shi bayan magariba ta je asibitin kuɗi, ya je ya diba ta dan can za a biya shi.
Sosai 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 sosai.
Yau sai an sabkan ma da mala'ika ya gaya ma da laifi ne. Ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya. Malami ya ki zuwa makaranta, amma ya ga yara suna yawo da adda da takobi, ya ce yara sun lalace.
Gaskiya ne.
Ka je aji ka koya kuɗin da aka baka mana.
Ka koya musu ta gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka ya kamata mu kalli watakan akwai kaikai saboda gaskiya ce, amma san rai daban, gaskiya daban.
Haka. Haka.
Saboda haka mu kalli gaskiya kuma mu yi aiki kanta.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Idan kuma wani abu da 'yan Najeriya ke so suke kawai a waye gari Najeriya bai yiwa. Ɗaya ta fi zero
Haka ne.
Sosai.
amma bata kai 100 ba.
Haka.
Biyu ta fi ɗaya amma bata kai uku ba. Haka ana yi dama wani wuri za ka tsaya. Wanda ya zo zai dasa, idan ya ga uku ka yi shi bai gamsu ba, to ya yi shidda.
Kawai.
Shi ma bai iya kawo 100.
Haka ne.
Amma idan ya zo ya ce so yake ga sai ka yi 100 sannan ya 100, ba zai yi ba.
Mm.
To dole sai an ɗauki hanyar gyara ta gaskiya.
Haka ne.
To. To alhamdulillah.
Masha Allah. To, gaskiya mu dai za mu roƙa a gurin shugabannin wannan shirin, gaskiya gara ka dawo a zo a abin nan.
Ah. Gaskiya. Gaskiya.
To ni gaskiya shawarar da nake so in bayar
To a gurguje. Mm.
Na'am.
shine mu da muke iyaye, wasu mu sun bi wannan hanyoyin da kake faɗa, za kuma ka gan ka haɗa yaranmu da waɗansu za ka ga akwai bambancin sosai.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai da gaske, sun sha bamban, gaskiya ne.
To ni kullum ina gaya wa iyaye mata,
Na'am.
ina tasowa kakata takan ce ka so naka duniya ta ƙi shi,
Kwarai da gaske, duniya ta ƙi shi,
Haka ne.
ka ƙi shi kuma duniya ta so shi.
ka ƙi shi duniya ta so shi sosai.
A ma'ana kai wa naka tarbiyya, in kai wa 'ya'yanka tarbiyya to duk duniya za ta so su.
Yawa. Tarbiyya yawa. Kwarai da gaske.
Amma in ka ɓata su, wanda yawancin mata kuma akwai mata da yawa da ba sa son a faɗi laifin 'ya'yansu,
‘Ya'yansu haka ne.
Wannan shine ma rayuwar yanzu.
sai ka ga ana faɗa tsakanin miji da mata saboda ɗa miji uba a wa ɗansa faɗa ta dinga fushi.
Kan ɗa. Exactly.
To mu ƙyale duk wanda zai maka faɗa, ƙaunar ka yake yi.
Haka ne.
Sosai.
Saboda haka iyaye mata, da Allah mu haƙuri mu 'ya'yanmu tarbiyya.
To. To alhamdulillah masu kallo, duba da yanayin lokaci, ba don mun so ba sai don saboda lokaci ya riga ya ƙure mana.
Wannan shine maganar gaskiya.
A daidai wannan gaba za mu naɗa tabarman shirinmu na mata a yau. Muna miƙa Godiyarmu ta musamman ga Mustapha Shehu.
Gaskiya.
Mun gode.
Malam Mustapha, mun gode ƙwarai
Allah ya mai da kai gida lafiya.
Ai, tattaunawar mu muka yi gaba ɗaya.
Gaskiya mun gode ƙwarai.
Amin.
Muna kuma fatan za ku dakace mu a wani makon domin ganin wani sabon shirin. A madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku da kuma ita kanta shugaban shirin, muke cewa bisalam.
Bisalam.
Assalamu alaikum.